Yau za mu yi dubi ne ga wasu maganganu na azanci guda biyu. Na farko akwai taurin kai, sannan na biyu akwai tsaurin ido. Idan aka ce taurin kai, ana nufin ƙin jin shawarar magabata, mutum ya kasance mai turjiya da nuna rashin kunya a yayin da ake ƙoƙarin shawartarsa dangane da wata mafita ko kuma wata maslaha daga wata matsalar da ya sa kansa a ciki ko yake ƙoƙarin cusa mutane a ciki. Misali, yana aikata waɗansu abubuwa waɗanda suke kawo tashin-tashina, suke kawo husuma ko kuma tarzoma, to sai a ba shi shawarar cewa bai kamata ya riƙa waɗannan abubuwan ba, sai shi kuma ya ƙi, ya ce ba wanda ya isa ya hana shi. Kenan mai taurin kai, duk yadda aka kai ga hana shi yin abu, ba zai taɓa hannuwa ba. Duk yadda aka kai ga matsa mai ya aikata wani abun da ba ransa ya raya masa ya aikata wannan abun ba, ba zai taɓa aikatawa ba. Duk yadda aka yi iya yi ya bar wuri, ba zai bari ba. In kuma aka ce kar ya bar wurin, to tabbas in ya yi niyyar bari sai ya bari. Wato gaba ɗaya shi ba a taɓa iya sa shi, ba a iya hana shi. Kenan waɗannan na daga cikin abubuwan da ake iya bayyana mutum mai taurin kai da su, da dai sauran abubuwa makamantan haka. Sannan sai kuma tsaurin ido. Tsaurin ido na nuni ne ga tsageranci, wato mutum ya kasance mara kunya, wanda duk lokacin da ake masa wata magana zai iya tuburewa, ya turje, ya cije, ya ƙi girmama na gaba da shi, ya ƙi mutunta su, ya ƙi daraja su. Wato ko da ya yi wani abun kunya, idan ana masa magana haka yakan kafa wa magabata ido, ko ƙiftawa ba ya yi, ko kau da kai ba ya yi. Kenan shi mai tsaurin ido ba ya shakkar haɗa ido da wanda ya aikata masa wani abun kunya ko ya aikata wani abun kunya ga waɗansu waɗanda suka samu labarin hakan har suka zo ga ganinsa, domin ko da zai ji kunya ko ya ji nauyi ko ya ji ɗar a cikin zuciyarsa ya riƙa sussunkuyar da kai, ba zai taɓa haka ba, ba zai kuma taɓa nuna wata nadama na aikata wannan abun ba. Za ka ga ya saki jikinsa sarai, yana maganarsa raɗau, yana tunƙaho ma da nuna isa da jiji da kai. A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗu a darasi na gaba inda za a ji wasu sabbin maganganu na azanci. Da fatar za a yi liking, za a yi sharing, kuma za a yi subscribing. Na gode, a huta lafiya.